Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 20. Tabɗija, amma kin cika yar bala'i. To yanzu da sun taru sun miki dukan tsiyafa. Ai ba za ma su soma ba. To Allah ya kyauta. Amin, don haka ke ma ki zama jaruma ko da irin sa'at ka sarakan rashin kunya. Dariya kawai Bahijja ta yi. Ni dai na ji daɗin samun takwara da ne kawai. Shiga kasuwa dole ya kama ni in haɗu akwati. Aiki ya same ki kam, Sumayya ta ambata tare da gyara kwanciya tana mai cewa sai da safe, Allah ya tashi mu lafiya. Amin. Washe gari tunda Bahijja ta tashi sallah asuba bata koma ba, haɗa breakfast ta suma bata kammala ba sai wuraren ƙarfe 8 saura. Ta shirya da yan asibiti da a babban basket sannan ta nufi bedroom ɗin Umma domin yin wanka. Ko da Mujahid ya iso ya sha mamakin ganin har ta gama haɗa abin karyawa. Ɗakin Sumayya ya shiga ya cin mata tana yin breakfast ya ce a cici kawai. Murmushi ta tare da gaida shi amsa yana tambayar ta Bahijja ta amsa mishi tana ɗakin Umma za ta yi wanka. Oke, ya amsa tare da fitowa zuwa bedroom ɗin Umma. Ta gama shafa mai tare da yin kwalliya tana tsaye gaban closet tana dubo kayan da za ta sanya ya turo ƙofar ya shigo. Da sauri ta soma neman abin da za ta suturce jikinta da shi saboda gudun guntun towel ɗin ne kawai ɗaure da shi take ɗaure da shi gashi babu komai a jikinta zar take sai ko towel ɗin. Dariya ya soma ya nufo ta soma ja da baya yana bin ta har ta jingina da bango ya ƙara so ya rungume ta yana ƙoƙarin kwance towel ɗin a gigice ta ce yayi ja da ɗakin Umma muke fa. Na fi ki sanin haka ɗin. Oya ki natsu, ba wani daɗewa zan yi ba, minti 15 ne gama samun ladan. Me? Sunnar aure zan yi madam. Ya amsa mata kai tsaye. Ta zaro idanu waje tana girgiza masa kai. Idanunta sun tara ƙwalla. Ya saki murmushi tare da cije lips ɗinsa ba ta ankara ba ya janyo ta ya tura saman gadon Umma. Jikinta ya ɗauki rawa ganin zai hayo ta kuma zaro idanu tare da dafe bakinta cike da tsoro. Zamewa ya zauna a gefen gadon ya janyo ta ya zauna da ita a saman cinyarsa. Ya tsira mata idanu yana kalle da jikinsa yake rawa. Ya ja sirrin tsaki cikin cewa malama ki nutsu ko in yi abin da na ga dama da ke yanzun nan domin halali na ne. Muryar ta na rawa ta ce don Allah ya yi Mujahid kai haƙuri. Kada ka yi min komai, Allah ba zan iya ɗaukar lamarin na a ɗakin Umma ba. Na ji, amma sai kin min abu ɗaya idan kina son in barki. To me shi? Ta furta a hankali. Yana murmushi ya ɗora hannunsa saman ƙirjinta ya matsa da ƙarfi. Har da cije baki ta rintsa ido ta riƙe hannunsa cikin girgiza masa kai. Iskar bakinsa ya hura mata a fuska ta buɗe idanu cike da maraireta. Ya lashi lips sannan ya ce kayan ruwa zan tsotsa kamar na mintoci 10 kacal. A hanzarce ta tura shi ta miƙe ta nufi falo a guje biyo ta da sauri tana dab da shiga ɗakin da Sumayya take ya kama ta. Ya san me za ta yi masa. Don haka ya toshe mata baki tare da ɗaga ta caka maida ta ɗakin ya murzaki a ƙofa. Bayan da ya sauke ta ya kalle ta cikin haɗe fuska yana watsa mata harara tura baki ta cikin sanyin masa tsiwa amma tsoro ya hana ta damar yi. Kina wani abu kamar sabon shiga alhalin nan kuwa gwana ce. Gwana ce ke mai lasisiyo ce ba ta gajiya da neman lada. Kawai da kai ta gefe tare da sa sake tura baki ta ce ka ga yayi jihad ka rabu da ni in shirya mu kai masu Umma abinci. Kafin ni sanin Umma ba ta jure yunwa saboda ulcer amma ka tare ni da son neman magana. A yanzu za mu tafi amma sai na sha madara ta. To nan ba madara. Ka tafi dining area na shirya komai da kake buƙata kafin ka gama na kammala shiryawa a nutse. Fusgo ta faɗa ƙirjinsa ya matse ta. Ta ƙwalla ƙara saboda ta tsorata cikin kunnen ta ya raɗa mata. Kin san Allah an baki bani da arziki ba zaki bani da tsiya. Dan sai kin gane abin da nake nufi kike layin ciwo. Ta yi masa shiru ya soma shafa bayan ta zuwa mazaunanta ta kankame shi sakamakon jin wani bakon yanayi a jikinta wanda ba taɓa jin sa ba a duk tsawon zamansa da Bilal. Don Allah ya yi Mujahid ka bari bana so. Ya banza da ita ya ci gaba da shafa ta cikin ƙwarewa kuma inda ya san zai motso mata da sha'awa cikin gwama numfashi ta kuma cewa please ka bari zan baka madara. Idan ka tata da kwantar da ita ya zame towel din yana kallon idanunta da suke rufe mai da kallon sa kan na shanunta cike da nishaɗi ya sauke harshen sa kansu. Ya soma tsotsa a hankali na cigaba da kallon idanunta da fatar suke motsi. Ya ɗauki lokaci yana abu ɗaya zuwa can ya dakata yana sauke numfashi ya haɗe bakinsa a nata. Nan ma yayi mai isassa sannan ya miƙe ja towel ɗin ya rufa mata ƙirji sai da ya kai ƙofa sannan ya jiyo murya a shaƙe ce ina jiran ki a falo. Dan kin farfaɗo daga suman. Ya saki siririyar dariya ya fice. Bai kam sai ta sami mintoci 5 tana kwance cikin mutuwar jiki sannan ta iya tashi ta a sanye ta shirya cikin atamfa sufa ta feshe jikinta da turaruka masu sanyin kamshi. Ko da ta fito yana zaune a kushin channel yake canjawa. Ta shige ɗakin Sumayya ba tare da ta dubi inda yake ba. Murmushi ya bi bayan ta da cikin sosa sumar kansa tare da cije lips. Tare suka fito da Sumayya yanzu ma ba ta kula shi ba. Ta ce bari in yi ma mommy sallama. Ya gyaɗa kai tare da miƙewa ce oke to ki same ni a mota bari na yi gaba da kayan. Oke, ta amsa kanta sunkuyo. Oni Sumayya, wai me ke faruwa na kina jin kunyar kallon mijinki? Uwar sa ido to ban sani ba. Dariya Sumayya ta ƙyalƙyale da shi bai ta yi gaba ba tare ta kula ta ba. A falo suka tada mommy na tana jin breakfast.
A kunyace bai ta isa wurin Tirasina tana gaishe ta. Miƙe da ita momi ta rungume tana cewa, "A'a yarinyar momi, yau kuma kunya ta ake ji." Ƙara roƙewa ta Sumai ta sa dariya tana cewa, "Kunyar gulma ce momi. Amsa naki nan yar buhu kawai, kowa ya saka bakinki a ciki." To na yi shiru hajiya, hajiya momin mu. Yauwa da ya fi miki. Marushi bai ce tana yi wa Sumayya gwalo a ɓoye. Har bakin mota suka rako ta, momi na ma ƙara jaddada mata ta gaishe mata da Badiya kafin an jima ta zo. Sun soma tafiya ya juyo dube ta ya ga ta sun kai da kai tana wasa da zoben azurfar da ke sanye a cikin yatsarta na tsakiya. Hannu ya kai ja yatsar ya ɗago ta kalle shi ya kanne mata ido ɗaya. Ta saurin mai da kallon ta gefen titi ya sanya dariya ya ce, "Yarinya ta soma jin garɗin jarumin maza, ta yi laƙwas. Amma da alama ciwon matarka bai dame ka ba ko?" Ta fita cikin ɗauke masa kallo tamkar za ta fashe da kuka. Kin ji ki da wani zance. Yau in bai dame ni ba, ta ya za a yi daren jiya na kasa rantsa domin jimamin halin da take ciki? A karkace ta dube shi ta taɓe baki. Kai dai faɗi gaskiya, gaskiyanka. Na ɗaure ya ce a sake ni a gari. Dariya ya sa sosai ta bi shi da kallo ya mata kyawu ainihin a idanunta. Madan kallon ya isa haka nan. Me za ka kalla a jikinka? Abin da ke saka mata kuka musamman a tsakiyar dare. Shiru ta masa tare da kawar da fuska, shi kam ya samu abin yi ya ta yi ya ta mata zancen rashin kunya yana dariya. Suna isa ta sauri za ta fita ya riƙe hannunta gamta da kulle ƙofar glass ya matso jikinta yana lumshe idanu. Cikin raɗa ya ce, "Buɗe min ƙara sha kafin ki fita." Idanu waje ta ce, "Yau na shiga uku, Allah ya haɗa ni da jarababbe." A waƙa kika ce? To bari yi mai gabaki ɗaya ki ga ƙaryan jaraba. Ya soma laliban inda ta ɗaura zaninta. Sai sauri ta riƙe hannunsa, don Allah ya yi jihar ka daina firgita ni. Ka bar ni cikin nutsuwata don Allah, ba dan ni ba. Wallahi na tuba. Kalanta yake yi yana mamaki da take firgicewa kamar sabon hannu. Ya janye jikinsa tare da buɗe ƙofar suka jera yana ce mata, "Wallahi ki shirya amsar gayyata nan a cikin kowane lokaci don ba zan iya zuba miki idanu ba. Ina kallon kayan alatu haka ba tare da na yi ƙwalamar su ba." Banza ta yi masa cikin jinjinawa rashin kunyarsa. Ba su samu Umma cikin ɗakin ba sadda suka shiga. Mujahid ya ƙarasa bakin gadon ya ɗago Badiya ya manna mata kiss a goshi da wuya. Sannan ya ce, "Ya kika ƙara ji sweetie?" A hankali ta amsa, "Na ji sauƙi." Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Amin. Ya duba Bahija da ke tsaye can nesa da su ya matso tare da cewa, "Badiya, ya jikin?" Kamar ba za ta amsa ba sai kuma ta ce, "Lafiya," ta ambata a cikin cin magani. Allah ya ƙara lafiya. Kai banza kamar bata ji ba. Mujahid ya ɓata rai yana duban ta. Ki natsu mai badi, ki rage zafin kishi nan naki. Ki watsi da zugan munafukai, annamimai masu burin ganin ana tashi hankali. Ki sa salama a ranki, ki zauna lafiya da Baiji saboda auren da ita sunansa matuka raba takalmin kata. Ta rauraura idanu za ta yi kuka ya miƙe yana girgiza mata kai. A asibiti banda yawan kuka alhalin kin san baki da lafiya. Ya share hawayenki in ɗauko miki bebin ki ganta. Ta gyaɗa kai cikin share hawaye. Ko kin ganta ne? A'a. Oke, ba na mintoci 2 kacal uwar gida nan, ya ambata cikin kallon Baiji ta taɓe baki. Yana buɗe ƙofar Umma ta sawo kai ya ja da baya da sauri. Umma ta yi murmushi. Ya na gaishe da ita ta amsa ta da tsokanar shi da cewa, "Angon ƙarni, ya kabar wasu momin yara?" Cikin dariya ya amsa, "Tana gaishe ki." Ina amsawa. Ko da ya ɗaukan bebe ya samu har Baiji ta yaɗa ma Ummati amma sai ta amsa ta miƙa Badiya. Satin sau a asibitin sannan aka sallame su. Little Bahijja kam ta yi bulbul da ita tamkar ba bakwai ne ba. Umma Badiya ta so wucewa da ita gidanta dan sai take dan sake bata kula, amma Badiya ta ƙi yadda, ta ce ita gidanta za a ƙarasa wankan da ita. Dole Umman ta dawo gidanta ta zauna dan kammala wanka kwanakin. Ita kan Badiya ta haka ne saboda kada ta bar ma Bahijja mijinta. Ko yanzu ta ƙudurta in har Bahijja ta tare a kwanakin jegonta, yana gama kwanaki 3 a ɗakin za ta karɓi mijinta, za ta bar mata shi, ba za ta bar mata shi ba ko da na yini ɗaya ne kuwa. Wannan kenan. Baba ya tsare nan da sati mai zuwa Bahijja za ta tare a gidan mijinta. Don haka a cikin satin Adda Asma'u ta ƙara gyara Bahijja sosai. Duk kuwa da tuburewa da take yi na ba za ta sha ba, amma bai hana ta ƙara dura mata wasu abubuwan gyaran auren ba. Kafin satin ya yi ta ɓoye Mujahid ganin ta yadda ya so su haɗu ta gujewa hakan, sai dai ita har ga Allah tsoro yake bata. Ranar ya zo da yammacin ranar Juma'a dangi suka miƙa Bahijja gidan mijinta. Yallaɓai Dr. Mujahid ta sha kuka kamar za ta haɗiye zuciya, wanda lamarin ya soma bawa Adda Asma'u haushi. Ta rufe ta da faɗa gana kai sa ta yin shiru ta ci gaba da sauke ajiyar zuciya, ba komai ke yawa a zuciyarta ba sai rayuwarsu da Bilal. Tana tsoron kada tarihi ya kuma maimaita kansa. Kowa ya watse aka bar ta ita ɗaya ta zuba uban tagumi. Tana tuna huɗubar da su Umma suka yi mata ɗazun kafin a kawo ta. Dukkanin su kalma ɗaya suke tunana ta mata, haƙuri haƙuri dai, tamkar suna bata haddasa. Kiran sallar magariba ya sa ta tashi ta yi alwala, tana nan zaune har aka kiran isha'i ta gabatar sannan ta ɗora shafa'i da wuturi. Daga nan ta jingina da kushin ta soma karatu Alƙur'ani. A hankali cikin suratul Ali Imran tunanin da take ciki kaso 90 ya tafi domin wani sanyi ne mai cike da natsuwa ke ratsa mata zuciya.
Bata ji sallamar sa ba sai kamshin taron sa da ta jiyo kusa da ita. Ta buɗe ido da sauri ta kalle sa, ya sakar mata murmushi tare da zauna a gaban ta ya tankwashe ƙafafu. Tamkar yana gaban limami mai ba da fatawar ilimin addini. Ta sunkuya da kasab da kwarjini da ta ga yayi mata a yau. Ya kai hannu ya ɗago fuskar ta yana kallo cikin neman damun ta ya ce, "Amarya 'yar shagali kuma kayan Mujahid." Ta kuma kawar da fuska cikin jin kunyar zancensa ta ce, "Ni dai yunwa nake ji." An zarce miƙe ya fice. Bai jima ba ya da ɗauki da plate ya sanyo katuwar kaza, sai babbar roba fresh milk da Maltina drink. Ya ajiye su a gabansa a gaban ta, ya kuma fita shigo ɗauke da flask na ruwan zafi. Kofuna, kayan ci tare da madaidaiciyar kula ya jera a gabanta. Su ma yana cewa, "Gyara in ce da ke kafin tsakiyar dare ya ke maki ce da ni da abu mafi dara." Harara ta cilla masa ya kwashe dariya ya matsa fuska. "To ban ci na ma ƙoshi." "Ai kan baki isa ba ki sa ni wahalar ɗauko miki abinci ne zaki ce min kin ƙoshi daga jin zancen zan san sirrin ki ke ki san nawa. To Allah ka bari mana, kuma ni na ƙoshi." Ya kuma sa dariya zuwa can ya tsagaita ya matso jikinta sosai za ta ja da baya ya danne cinyarta da gwiwa hannunsa na hagu. Ya ɗibo white rice da soyayyen miyar stew wacce ta ji tsokar naman zabi ya kai bakinta, ta kawar da fuska ya haɗe rai. Kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Ki ci da arziki ko in danne ki in ɗora miki." Ba shi ta so amsa har ta ƙoshi. Ya ɗauki gasasshiyar kaza ya miƙo mata cikin sanyin murya ta ce, "Wallahi yayi Mujahid na ƙoshi." Ya yi da kai ba tare da yayi magana ba ya ɗauko cup ya zuba fresh milk ɗin ya bata, ta girgiza kai. Zai magana ta yi saurin ɗaukar Maltina ta buɗe. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, duk dai saranki yau sai na ga sirrin ki ma kin gana zahiran cikin hasken ta. Hararar gefen ido ta sakar masa, ƙirjinta na harba. Bayan sun gama cika tumbinsu suka yi brush da ɗauro alwala, Mujahid ya ja su sallar nafila raka'a biyu. Bayan sun idar ya musu addu'a mai tsayi suka shafa, ya kama kanta ya tofa mata addu'a sannan ya mata 'yan tambayoyi akan addini, tana bashi ansa cike da sani. Ya jinjina mata tare da furta, "Allah ya miki albarka." Amin ta amsa a can ƙasan makoshinta. Daga nan suka kwanta tun tana ɗari-ɗari har barci ya ɗauke ta. Can tsakiyar dare Mujahid ya lalubi Bahijja wacce take tsaka da barcinta mai daɗi. A cikin mafarki take jin ana tsotsar dukiyar fulaninta tare da shafa dukkan sassan jikinta. Sosai lamarin ke mata daɗi, don haka sai take saki jiki da so maida masa da martani a cikin gaggawa. Fahimtar lamarin ba na ƙara ba ne bai sa ta farka a zabure ta arba da Mujahid ya mata zirga hasken fitilu sun cika ɗakin tamkar yadda ya ambata ɗazu. Cikin gigicewa ta soma tura su tana faɗin, "Yaya Jahid, ka bari don Allah, ni barci nake ji. Kuma me aka zaka bar mu cikin haske abin da bai da kyau?" Sauka ya kashe globe ɗin ya dawo ya janyo ta da ƙarfi ta soma kwafcewa amma ta kasa. Sako yake aika mata cikin ƙwarewa da sanin lagon mace. Jikinta ya ɗauki rawa da yadda ta so gujewa da ba da kai ta kasa illa ta soma magiya. Shi kan bai san tana yi ba saboda ya riga da ya nisa zuwa birnin ma'aurata. Birnin ba da fatawa mai wuyar ɗauka amma a wurin kamilan mace irin Bahijja. Kuka take tana kiran Mommy, Umma, Sumayya har su Baby Khadija ta kirawo don wuya. Mujahid kan bai sarara mata ba sai da ya samu gamsuwa sannan ya ƙyale ta. A hankali take kuka cikin sauti mara amo. Shi kan mamaki ne ya kashe shi na jinta a budurwa, abin da bai taɓa tunani ba. Cikin tausayawa ya rungume tana rarrashin ta. Ta lamu tana sauke numfashi. Hawaye sai sintiri yake a face ɗinta saboda ba ƙaramin wahala ta sha ba. Shi kansa ya san ta yi juriya dan shi ɗin ba na wasa ba ne ba, domin ko Badiya da ta saba da lamuransa wata rana kuka take sa masa, balle kuma bai ji sabon shiga. Bai san ina ki shiru haka nan ba zan ƙara ba, ya ambata cikin sigar rarrashi. Ta masa banza zuwa can ya kai bakinsa kunnen ta ya ce, "Mai bai ko me ya faru? Ai laifinki ne da baki sanar min da cewa baki san hanyar zuwa garin lada ba. Da sai na bi da ke a sannu yadda ba za ki wahala ba." Zancen ma haushi ba ta ji kamar ta tashi ta maki masa baki, amma ba halin yin haka. A dan ya taimaka mata ta shiga ruwan zafi sosai ta ji daɗi domin zafin ya ragu. Kafin ta fito ya canja bedsheet sannan ya koma cikin bathroom ya ɗauko ta ya zura mata doguwar rigar bacci mai kauri ya bata magani saboda jin jikinta ya soma ɗaukar zafi. Bata jima da kwanciya barci ya ɗauke ta cike da mamakin wuya da ta sha, wanda a tunaninta lamarin san bai kai nan ba. Mujahid bai koma barci ba. Alwala ya ɗauro bayan ya tsarkake jikinsa ya hau sallah ya soma nafila yana mai miƙa godiyarsa ga Allah subhanahu wataala ya nuna mishi aurensa da Bahijja, abin da bai yi tsammani ba bayan ya riga da ya fi da rai da samunta, amma cikin iko Allah sai gashi ya bashi ita kuma abin farin cikin ma a cikakkiyar budurwa. Bayan ya daga masallaci sallar asuba ya tarar da har lokacin bata tashi ba. Dan lokacin sallah yana ƙurewa ne yasa ya haye saman bed ɗin ya soma hura mata kunninta. Ta motsa kaɗan cikin muryar shagwaɓa ta ce, "Mummy, wallahi yayi Jahid mugu ne, ni ba zan bi shi ba ko da ya zo ɗauka ta." Murmushi ya saki, wato mafarkin Mommy take yi kenan har tana kai mata gulma na, ya ambata a cikin ransa. Bakinsa ya ɗora a sama nata ya soma tsotsa, bai ko damu da cewa barci take yi ba. Sai da ya ɗauki wani lokaci sannan ya zare harshensa, ta buɗe ido tana kallon sa ya hura mata iskar bakinsa a fuska tare da cewa, 'Yar baiwa, ta shige sallah, kada lokaci ya kubce dan gari ya soma yin haske. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.